فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nufi haɗuwarmu a yau. Muna safiyar Litini 21 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya daidai da 3 ga watan 5, shekara ta 2021. Allah Maɗaukakin Sarki ya nufi haɗuwarmu a wannan majalisi mai albarka domin ci gaba da darussanmu na watan Ramadan. Da fatan Allah ya sada mu da alkhairan watan Ramadana. Ya Ubangiji, ka sanya mu cikin ‘yantattun bayi. Akwai tambaya da muka samu daga Malam Muhammad Umar Tukur-Tukur Zaria. Yake cewa, akaramakallahu, yaushe ya kamata a dakatar da sahur? To shi sahur wani abinci ne da ake ci gab da ɓullowar alfijir, kuma Annabi ya ce abinci ne mai albarka. Sannan kuma ya ce daga cikin abin da ke bambance azumin mu musulmi da ahlul kitab shine cin sahur. Saboda haka sahur yana da alkhairi ƙwarai, sunna ce cikin sunnonin azumi mai ƙarfi. Kuma ba lazimta maka wani nau'in abin da za ka ci lokacin sahur ba. Duk abin da kake ganin daidai wannan lokaci shine ya munasaba da ka ci, to in ka ci za a lissafa ka a matsayin mutumin da ya ci sahur. Manzo Allah ya yi addu'a ga wanda yake yin sahur da dabino. Yasa malamai suke ce ko da ka ci wani abu, kana iya ƙarawa da dabino don ka samu wannan alkhairi ɗin. Sannan sahur ana son a kammala sahur kafin ɓullowar alfijir da wani lokaci, wadda sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sun yi sahur da manzon Allah, daga nan suka tashi zuwa sallah. Sai aka tambaye shi, ya tazaran tsakanin kammala sahur ɗinku da kuma ɓullowar alfijir da kuka je yin sallah? Sai ya ce kamar a karanta ayoyi 50. Ina fata mun fahimci wannan. Da saboda haka wannan shine tazarar da ake buƙata, a samu aƙalla minti 10 tsakanin ɓullowar alfijir da kammala sahur ɗinka. Wannan ita ce sunna wadda manzon Allah ya karantar da mu. Kun ga yanzu alfijir na ketowa ƙarfe nawa? Ina ladani? An sami ku ne ladani. Ƙarfe nawa alfijir yake ketowa?
An yi biyar saura kwata.
A ɓullowar alfijir. Na? Ya kamata a ce ana bibiya saboda lokacin na ja baya. Yanzu a yau da muke magana alfijir ya keto kafin ƙarfe 5. Kafin 5 alfijir ya keto. Ina fatan fahimci wannan. Da haka sai mutane sun daɗa taka tsantsan. Kuma cikin 'yan kwanakin nan biyu uku nan gaba zai zama kafin saura minti 5 ma alfijir ya yi. Saboda haka ya kamata duk wani mai sahur ka kammala sahur ɗinka a irin yanzu kamar 5 saura kwata. Duk abin da za ka ci ka gama ci. Ka makara 5 saura minti 10 to ka kammala. Sai ka samu tazarar na minti 10 ko kuma minti 5 tsakaninka da ɓullowar alfijir. Ba a son ka kusanci alfijir. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Kuma ladanai su yi taka tsantsan domin wasu ku suke saurare wurin kiran sallah sai su dakatar da sahur. Wani shi baya kula da lokaci, bai ma san ma ƙarfe nawa ne alfijir ke ketowa ba, ballantana ya abin. Shi kawai yana jiran ya ji kiran sallar ladani. Saboda haka ladani wajibi ka zama ko da yaushe kana sanin yaushe ne alfijir yake ɓullowa. Saboda haka ku kula da wannan.
Wannan kwarai-kwarai da gaske. Akwai kalanda da muke da su waɗanda suna ba mu haske dangane da lokaci. Waɗannan kalandun ba suna faɗin lokaci ba ne, mutane su kiyaye da wannan. Su suna ba da haske ne. Wanda baya da za a mutu ya gaya mana lokacin da alfijir zai keto a gobe, ba bai sani ba. Wannan ilimi ne nawa? Na Allah madaukakin sarki. Sai dai ya ba da haske, yana kyautata tsammanin zai fito daidai lokaci kaza. Kaga haske ne ya baka. Ina fata mun fahimci wannan. Saboda haka wajibi ne mu kula da waɗannan. Allah madaukakin sarki ya datar da mu hanya madaidaiciya. Sai tambaya ta gaba, malam, mun ji kana yawan ta karanta wata addu'a, Allahumma habbib ilayna al-iman, menene ma'anansa? Kuma wannan tambaya ya fito daga, na jin wuciciri ban manta ba, daga wata baiwar Allah da ta aiko da Allah fassara mata wannan addu'a. Wannan addu'a, Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih minna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Ma'anansa, Allahumma ya Ubangiji, habbib ilayna al-iman, ka sanya imani ya zama abin ƙauna a cikin zukatanmu, wa zayyinhu fi qulubina, ka kuma ƙawata mana da shi a cikin zuci, wa karrih minna ko ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyan. Sannan ya Ubangiji, ka kyamatar da mu kafirci da fasikanci da kuma sabon Allah, waj'alna min ar-rashidin, kuma ya Ubangiji, ka sanya mu cikin mutanen da suke shirye. Shine ma'anar wannan addu'a, kuma ya fito a cikin wani ɓangare na ayoyin Alƙur'ani ko wanda Allah madaukakin sarki yake faɗi, walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun, ulaika humur rashidun. Fadlan min Allah wa ni'ma. Ko daga na kai istinbatin wannan addu'a. Allah ya datar da mu hanya madaidaiciya. Na'am, muna darasi a cikin suratu Ali Imran, kuma a jiya mun kwana aya ta 60 da nawa? 68. Allah yana cewa inna awla an-nasi bi Ibrahim lalladhina tabauhu wa hadha an-nabiy walladhina amanu wallahu waliyyul mu'minin. Yau za mu tashi aya ta gaba, aya ta 69 insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون؟ يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون؟
Allah madaukakin sarki ya ce wa qala ta'ifatun min ahlil kitab, wasu ɓangare, wasu jama'a cikin Ahlul kitabi, wadda ta'ifatun min ahlil kitab, wasu jama'a cikin Ahlul kitabi sun yi burin law yudillunakum, ina ma a ce za su batar da ku daga hanya madaidaiciya, su raba ku da addinin musulunci. Allah ya ce wa ma yudilluna illa anfusahum, babu wanda suke batarwa sai kawunansu. Domin musulmi na ƙwarai ba zai taɓa barin addinin musulunci zuwa addini na kafirci ba. Allah ya kare mu. Wa ma yash'urun, amma ba su san cewa su ne suke daɗa jefa kansu cikin wannan kafirci kuma suna daɗa nutso a cikinsa ba. Allah ya shiryatar da mu. Imam al-Qurtubi ya ce wannan aya ta sauka akan wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga ciki akwai Mu'adh ɗan Jabal, Hudhaifa ɗan Yaman da kuma Ammar ɗan Yasir.
Lokacin da aka samu wasu Yahudawa sun zo suna kwaɗaitar da su addinin Yahudanci, suna kiransu zuwa gare shi, suna nuna musu cewa ya fi addinin Musulunci daraja, kasancewar shi aka fara aikowa kafin Musulunci. Da haka shine Allah yake ba da labari, wasu tawaga cikin ahlul kitab suna kwaɗayin ɓatar da musulmi daga hanya madaidaiciya. To sani cewa waɗannan musulmi Allah ya kare su, ba za su taɓa barin addinin Musulunci zuwa addini na kafirci ba, amma su ba san cewa su ne suke ƙara ɓatar da kansu da kuma jefa kansu cikin halaka ba. Allah ya shiryatar da mu. Allah ya ce, ya ahlal kitabi, ya ku waɗanda aka baiwa littafi, lima takfuruna bi ayatillah, me yasa kuke kafirce ma ayoyin Allah madaukakin sarki, wa antum tashhadun, bayan kuma ku kuna masu shaida akan cewa waɗannan ayoyin gaskiya ne, kuma annabin da ya zo da waɗannan ayoyin gaskiya yake faɗi, ku masu shaida ne akan haka. Da haka me yasa za ku kafirce? Me yasa za ku bijire? Yasa a wani ayan Allah madaukakin sarki ya ce musu, wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bi. Kar ku zama kuma farkon wanda za su kafirce ma ayoyi. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila wa iyaya fattaqun. Allah ya shiryatar da mu. Ya ahlul kitab, Allah ya ce ya ku waɗanda aka baiwa littafi, lima talbisuna al-haqqa bil batil, me yasa kuke cakuɗa ƙarya ku haɗa shi da gaskiya? Wa taktumuna al-haqqa, kuna ɓoye gaskiya, ba kwa son bayyanar da shi, ba kwa son fito da shi don mutane su gani, ballantana su riƙe a matsayin gaskiya su yi aiki da shi. Wa antum ta'lamun, bayan kuma ku kun san gaskiya amma kuma kuke ɓoyewa. Da na magana dangane da annabtan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ya ce sun san manzan Allah kamar yadda suka san ‘ya'yansu, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. To tunda sun sani kuma sun ga abin da suka sani, ai ya kamata ce sun fito da shi, sun bayyanar da shi, har waɗanda ma ba su da wannan ilimin ya zama sun amfana ta hanyar iliminsu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu karɓuwa a cikin jama'a. Sai suka kasance suna cakuɗa ƙarya da gaskiya, sai su ɗibo wasu ayoyin a cikin littafinsu na Attaura, sai su cakuɗa da ƙarya wanda su kuma suka ƙirƙira don su burkitar da al'umma, su hana su karɓan addini na gaskiya. Haka shine Allah ya ce su daina yin wannan bayan suna sanin abin da suke yi laifi ne babba kuma ƙetare haddin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya shiryatar da mu. Daga nan sai Allah ya ce,
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا، آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Allah madaukakin sarki ya ce wa qala ta'ifatun min ahlil kitab, wasu jama'a cikin Ahlul kitabi suna cewa aminu billazi unzila ala alladhina amanu wajhan nahar, ku je ku gasgata kuma ku ce kun yi imani da littafin da aka saukar ga waɗanda suka yi imani, amma ku yi wannan imani ɗin wajhan nahari, a farkon dare, a farkon yini afwan. Ku je da safe ku ce kun shiga addinin Musulunci. Wakfuru akhirah, ƙarshen yini kuma Sai ku ce kun fita addini, ku ce kun fasa, kun gane addinin ba gaskiya ba ne. La'allahum yarji'un. Ta haka za a iya samun wasu da suka shiga addinin su fito. So suke su ja wasu wadda suka shiga addinin Musulunci ya zama sun raba su da wannan addini. Malamai suka ce Ka'ab bin al-Ashraf da Malik bin Saif su ne suka tara wasu daga cikin mabiyansu, tunda waɗannan manyan malamai ne a cikin Yahudawa. Sai suka ce ga wani hikima da za mu kila za mu iya rage yawan musulmi wanda suka yarda da da'awan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce bari a samu wasu adadi daga cikinku da safe sai su je su ce sun zo sun musulunta, su zauna tare da annabi, su yi sallan azahar la'asar da shi, a yi karatu da su. Can yamma kuma kafin rana ta fada sai su ce sun fasa addinin Musulunci, sun gane ba gaskiya ba ne. Wannan shine abin da suka tsara. Hikiman haka shine za a ga cewa ai su Ahlul kitabi ne, suna da ilimi na littafin Attaura. Ta yiwu da suka shigo addinin sun ga wani abu ne wanda ya saba makarantarwan addini, shi yasa suka bari. To sai su malaman Yahudawa sai su rinka amfani da wannan ya zama musu hanya na rabo wasu daga cikin musulmi daga addinin Musulunci. Sai su rinka nuna musu, ba ku ga jama'a mu ma masu ilimi da suka shiga addinin sun fito ba, saboda sun gane ba addinin gaskiya ba, saboda haka kuma ku bar wannan addini. Wannan abin da suka kitsa kenan kuma suka tsara, shi yasa suka tura waɗannan mutane don su je su yi wannan imani. Allah ya shiryatar da mu. Da haka aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari. Wajhan nahari ya'ni awwala, su je a farkon yini, farkon ainihin safiya. Mala ya ce wasu miya wajhan, an kira safiya da fuska ne li'annahu ahsana, domin shine lokacin da ya fi kowanne ainihin a cikin lokutan yini, shi ya fi kyawu, shi ya fi daɗin mu'amala. Wa awwal ma yuwajihu minhu, kuma shine abin da yake farawa da shi. Kullum ka shiga yini ai da safe kake farawa, sannan ka je hantsi, sannan ka je rana, sannan ka je yammaci, sai ka shiga dare. Da saboda haka shi ake farawa da shi, shi yasa aka kira shi awwalan nahar, farkon yini. Sannan kuma wakfuru akhirahu, can ƙarshen yini sai su fita daga addinin Musulunci, la'allahum yarji'un. Ta yiwu ta haka za su iya fiddo wasu daga cikin musulmi su dawo da su zuwa ga addini na kafirci. Kun ga wannan ya nuna suna da matukan son su raba musulmi da addininsa. Kuma yadda Allah ya ce wa dulau takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Kullum suna burin ina ma za ku kafirta, ku bar addinin Musulunci, sai ku wayi gari ku zama daidai da su, babu bambanci. Wannan shine burinsu. Wadda kafirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Allah ya ce kullum buri da kwaɗayin ahlul kitab shine ina ma za su iya raba ku da addinin ku, ba kuma wai dan ba suna ganin abin da kuke kai ba daidai ba ne, a'a, sun san addinin gaskiya ne. Sai Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, suna bakin ciki ne da hasada saboda ku kuna kan hanya madaidaiciya. In kun tafi a haka za ku samu babban rabo ranar tashin alkiyama, su kuma ba za su samu wannan rabon ba, kuma su ba za su dawo su bi addinin ba. Da haka shi yasa suke neman ainihin waɗanda za su raba ainihin hana su shiga addini da kuma wanda za su fito da su daga cikin addini. Allah ya shirya da mu. Wala tu'minu, Allah maɗaukakin sarki ya ce suna faɗi su malaman da za su tura waɗannan jama'an nasu, sai suna gaya musu kada ku yarda ku gasgata illa liman tabi'a dinakum, sai ga wanda ya yarda zai zo ya bi addinin. In dai ba Yahudanci za a yi ba, to kar ku yarda, kada kuma ku gasgata kowa cikin wanda yake muku da'awa. Qul, manzon Allah ba su amsa, innal huda hudallah, lallai shiriya ai shiriyar Allah ita ce shiriya, ba wai abin da kuke so ba, ba kuma abin da kuke kaunan a yi ba. An yuta ahadun mithla ma utitum, domin Allah madaukakin sarki ya baiwa wani irin abin da aka baku na littafi, shine sai zama muku abin hasada da abin keta da abin kiyayya. Kamar yadda Allah ya saukar da littafin Attaura ga Annabi Musa, haka ne ya saukar da Alkur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aw yuhajjukum inda rabbikum, Ko kuma ya zo da hujjoji wanda zai jayayya da ku a gaban Ubangiji ranar tashi alkiyama, a tabbatar da cewa ku ba mutanen kirki ba ne, kuma ba ku yi aiki da karantarwar Annabi Musa. Wannan ya sa kuke hassada, kuke kiyayya ga ɓangaren musulmi. Qul innal fadla biyadillahi yu'tihi man yasha. Allah madaukakin sarki ya ce ka gaya musu, lallai falala daga wurin Allah madaukakin sarki yake, kuma Allah madaukakin sarki yana ba da wannan falala ga wanda ya so cikin bayinsa. Annabta falala ne daga Allah, kuma yakan zaɓi wanda ya so cikin bayi ya bashi wannan falala. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya zaɓi manzon Allah kuma ya bashi wannan falala. Babu dalilin da zai sa ku rinka jayayya kuna hassada dangane da wannan falala da Allah madaukakin sarki ya bashi. Wallahu wasi'un alim. Allah madaukakin sarki mai yalwa ne cikin falalansa, yana baiwa wanda ya ga dama, kuma masani ne wurin tsarin kyautansa da rabar da kyautansa. Da haka yana ba da kyauta ga wanda ya cancanci a bashi wannan kyauta ɗin. Yahtassu bi rahmatihi man yasha. Allah yakan keɓance ba da rahmansa na annabta da shiriya ga wanda ya ga dama cikin bayinsa. Wallahu dhul fadli azim. Allah madaukakin sarki ma abocin falala ne mai girma. Allah madaukakin sarki ka ba mu cikin falalanka. Al-Imam Suddi yana cewa wannan zance wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, ya ce ya fito ne daga bakin Yahudawan Khaibara, suka yi sako musamman zuwa ga Yahudawan Madina. Suna gaya musu cewa wannan da yake ikirarin annabta, kar ku gasgata shi in dai ba zai yadda ya bi tsarin addininmu ba, ya kuma yadda da abin da muke kai. In ba haka ba, to ku kar ku yi imani da shi, kar ku yadda da shi, kada kuma ku karɓa da'awansa. Amma al-Imam al-Hasan al-Basri da Mujahid suka ce ai wannan zance ne na Yahudawan Madina da suke cewa kada a yi imani sai ga wanda zai bi addinin Yahudanci. Da haka ba wanda za a yarda da shi a matsayin ɗan saƙon Allah sai in ya yarda shi kuma zai bi tsari na Yahudanci. To daga nan ne za su yarda da annabtansa. Kuma manzon Allah sai bai ba su wannan haɗin kan ba. Saboda babu yadda za a yi ya kauce ma abin da Allah ya aiko shi ko in attabi'u illa ma yuha ilai. Shi yana bin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa wahayi ne. Shi yasa aka yi ta jidali da su. Saboda su suna da aƙidan in dai ba Yahudanci kai ba, to lallai ba addini kake yi ba. Yasa Allah ya gaya wa manzon Allah walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Su ba za su taɓa yadda da kai a matsayin ɗan saƙo ba sai randa za ka bi tsarinsu na Yahudanci. Ta wannan lokaci ne za su yadda da kai 100% su kuma amince da kai. Allah ya shiryatar da mu. Da haka Allah ya ce wannan falala ne fa yakan ba da shi ga wanda ya so, ya ba da shi ga Annabi Musa, ya ba da shi ga Annabi Sulaiman, ya ba da shi ga Annabi Dawud. Menene laifi dan an zaɓi manzon Allah shi ma an ba shi? Saboda haka falala ne Allah yana zaɓen wanda ya ga dama cikin bayinsa kuma ya ba su. Ba dole sai 'yan gidanku ba kawai kamar yadda suke so. Da haka Allah ya zaɓa daga wani ɓangare ya ba su wannan ainihin falala ɗin. Allah ya shiryatar da mu. Allahu yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadli azim. Daga nan sai Allah ya ce wa min ahlil kitab.
ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa min ahlil kitab, daga cikin Ahlul kitabi, man in tamanhu bi qintar, Akwai wanda in ka amince da shi, kuka kulle yarjejeniya na dukiya mai yawa tsakaninka da shi, yu'addihi ilaika, zai dawo maka da wannan dukiyar kamar yadda kuka yi yarjejeniya da kuma yadda kuka tsara. Ba zai cutar da kai da komi cikin wannan dukiyar naka ba. Wa minhum, amma fa ka sani daga cikinsu, man in ta'manhu bi dinar, akwai wadda idan har ka amince da shi da dinari ƙwara ɗaya, la yu'addihi ilaika, ba zai dawo maka da shi ba. Zai cutar da kai, zai kuma ƙuntata maka a cikinsa. Illa ma dumta alaihi qa'ima, sai dai idan ka kasance mai tsayuwa a kai, ka nace mishi, ka dage mishi sai ya biya ka, to shine zai iya biyan ka. Amma dan dai kaɗai yarjejeniyar da kuka yi ba zai kiyaye ba, kuma ba zai amince ya dawo maka da wannan dukiya kamar yadda kuka tsara ba. Allah ya ce zalika bi annahum qalu, domin su sun kasance suna da aƙida cewa laisa alaina fil ummiyina sabil, ba su da laifi dan sun ci dukiyar mutumin da ba Bayahude ba, babu laifi dan sun zalunci mutumin da ba Bayahude ba. Wannan shine aƙidar da Yahudawa suke da shi a cikin zuciyarsu, cewa in dai har mutum ba Bayahude ba ne, ko nawa suka ci a dukiyarsa ba su yi laifi ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Allah shi kare mu. Wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba, suna kirkiran ƙarya suna jingina shi ga Allah madaukakin sarki, wa hum ya'lamun, bayan kuma suna sanin abin da suke faɗi ƙarya ne, abin da suke faɗi ba haka yake ba a cikin littafin Allah madaukakin sarki. Bala, gaskiyar magana, man Aufa bi ahdihi, duk wanda ya cika alkawarin da aka yi da shi, wattaqa, ya kiyaye dokokin Allah, to shine ya bi addini na gaskiya, shine ya bi karantarwan addinin Allah madaukakin sarki. Fa inna Allah yuhibbul muttaqin, kuma Allah mai girma da buwaya yana son mutanen da suka kasance masu kiyaye dokoki da kuma bin ka'idoji wadda aka shimfiɗa na yarjejeniya tsakanin al'umma. Allah ya shiryatar da mu. Malamai suna cewa wannan yana mana nuni zuwa ga yadda ainihin Yahudawa suke. Kuma dalilin saukar wannan aya, akwai wani Bayahude ne wadda ake kira da ainihin Finsa, wadda akwai wata alaƙa tsakanin shi da Abdullahi ɗan Salam. To shi Finsah ya kasance ya baiwa ainihin Bayahude ne wadda Abdullahi ɗan Salam ya bashi dinari guda, sai ya ha'ince su a ciki. Da ya ha'ince shi wannan dinari ɗin, ya ƙi dawo masa da wannan kuɗin nasa har ya kai shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa ai babu wata alaƙa tsakanina da shi, dukiyansa dan na ci Allah ba zai tambaye ni. Ina fatan fahimta ne. Ƙarfin hali irin na Bayahude. Shine sai aya ta sauka take ƙaryata wannan ainihin zance nashi da wannan ikirari na cewa lallai dan ka ci dukiyar mutumin da ba Bayahude ba, ba wajibi ba ne ka biya, kana iya rikewa kuma ka yi mu'amalanka da shi. Allah ya shiryar da mu. Kun ga nan Allah Maɗaukakin sarki yana mana nuni da cewa Ahlul kitabi ha'inai ne, mutane ne waɗanda mafi rinjayensu akwai ha'inci a tare da su. Duk abin da za su yi sai sun tabbatar da cewa za su cuce ka tukuna, sannan za ga sun ƙulla wannan alaƙa da kai, sun kuma ƙulla wannan yarjejeniya da kai. Allah ya shiryatar da mu hanya madaidaiciya. Shi yasa wajibi ne al'umma sai sun yi taka tsantsan, domin su suna da aƙidar cewa laisa alaina fil ummiyina sabil. In dai dukiya ne wadda ba na Bayahude ba, dan an ci ba komai ba ne. Wannan yasa kake ganin suke talauta ƙasashe ba kuma sa jin damuwa. Kila kun fahimci wannan. Sai su zo ƙasanku sai su talauta ƙasan. Kuma wani lokaci in sun wawantar da mutanen ƙasan, sai a kawo wani abu sai a ce tallafi daga ƙasan waje. Ko ba haka ba ne? Sai a kawo wani magani a ce za a raba kyauta, ko a zo za a yi wani allura, Ko kuma su zo su ɗan yi wani ɗan ƙananan gine-gine, sai a rubuta cewa wannan tallafi ne daga ƙasa kaza aka zo aka baiwa al'umma. Amma da za ka je ka duba alaƙan ƙasanku da wannan ƙasan da irin zaluncin da wancan ƙasan ta yi ma ƙasarku, sai gane cewa wannan bata ba ku 1 bisa ɗarin abin da ya kamata ta ba ku.
Ko bashin IMF.
Na?
Ko bashin IMF.
Duka ire-ire irin waɗannan. Duka waɗannan hanyoyi ne na ce bara a ba ku bashi, bashin na hauhawa, kun ci bashin 100,000, bayi gari ya zama miliyan 50 ko miliyan 100. Ta ina za ku iya biyan wannan kuɗin? Kuma an cire kuɗi a jikinku, ku da kuka ci 100,000, an cire kuɗin da ya fi miliyan 10, amma ana nan ana cewa ana bin ku sauran miliyan 90. Kun ga abin da kuka biya ya ninninka abin da kuka ci na asali, amma kuma har yanzu ana nan ana cewa fa ana bin ku bashi. An zalunce ku. To me wannan ne ya karɓi kusan miliyan 50 a wurinka, sai ya kawo miliyan 1 ya ce ya kawo tallafi. Har ana murna ana tafi cewa ƙasa kaza ta kawo ma ƙasa kaza tallafi ko ta taimake ta ko wani abu makamancin wannan. Su suna ganin dan sun ci dukiya na ainihin wanda ba Bayahude ba, ba a bakin komi ba ne. Kuma wannan ya sa duk wani abin da yake tattalin arzikin ƙasa ne, to ba sa son ƙasashe ƙanana ya zama suna iya juya wannan tattalin arzikin nasu. Kamar misali mu a Najeriya, tattalin arzikin Najeriya ai man fetur ne ko? Yasa ba za su taɓa bari a cewa za a juya man fetur a ƙasar nan. A ce a nan ne za a tace man fetur, a cire mai a jikin shi, a cire kananzir, a cire gas, a cire waye, a cire waye, a cire waye, a ba za su yarda ba. To su me za su samu? Kila kun fahimci wannan. Duk kuma shugaban da ya dage sai ya yi wannan, to su kuma za su dage sai sun ga bayan shi. Saboda ai su ta wannan hanyar suke samu. Za ku aika da mai, su cire abin da suke so su dawo muku da shi, sannan kuma a zo ana muku wani lissafi doke bari. Abin da ke faruwa kenan. Haka ƙasan da suka dogara da gold, wanda arzikinsu shine waɗannan gold ɗin. Su ma ba za a bar su su rinka juya gold ɗin a ƙasansu ba. Sai dai a ɓalle gold ɗin a fita da shi. Su yi abin da suke so, su dawo musu da wanda suke so, sannan kuma su ce za kun biya mu kuɗi kaza. Me yasa? Su ummiyai ne? Dan an ci dukiyarsu ba a bakin komai yake ba. Duk manyan ƙasashen duniya suna dogara da ƙananan ƙasashe ne wurin rayuwa. Yau inda ƙananan ƙasashe za su yi ma manya tawaye, to manyan ba za su samu arziki ba. Duk sun dogara da su ne wurin samun arziki. Allah ya shiryatar da mu hanya madaidaiciya. Saboda haka wannan aƙidar su kenan wurin cutarwa da kuma ƙuntata ma ainihin al'umma. Allah ya ce bala, tabbas magana na gaskiya wadda Allah Maɗaukakin sarki zai hukunci a kansa ranar tashi alkiyama, man aufa bi ahdi, duk wanda ya cika alkawarin da aka yi da shi da kuma yarjejeniya da aka yi da shi na dukiya, wattaka, kuma ya kiyaye ka'idojin, ya tabbatar da cewa bai cutar da kowa ba cikin dukiya, fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Lalle Allah Maɗaukakin sarki yana son masu kiyaye doka da kuma jin tsoronsa subhanahu wa ta'ala. Allah ya maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikin su. Daga nan sai Allah ya ce:
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Allah ya ce innal ladina yashtaruna bi ahdillahi, Lalle waɗanda suke ɗaukan alkawarin Allah wa aimanihim da kuma rantsuwansu suna sayar da shi da thamanan qalilan, ɗan kuɗin da yake ɗan ƙanƙani. Ula'ika la khalaqa lahum fil akhirah. Irin waɗannan ba su da wani sakamako a wurin Allah ranar tashin alkiyama. Wala yukallimuhumullah, sannan Allah madaukakin sarki ba zai yi zance da su ba, zance na tausasawa. Wala yanzuru ilaihim yawmal qiyama, Allah ba zai dube su ba duba na rahama. Wala yuzakkihim, kuma Allah madaukakin sarki ba zai tsarkake su ya gafarta musu zunubansu ba. Walahum azabun alim, sannan suna da azaba mai raɗaɗi a wurin Allah ranar tashin alkiyama. Allah shi kare mu. Wa inna minhum, Allah ya ce lallai daga cikin Yahudawa la fariqan, akwai wasu tawaga, yalwuna alsinatahum bil kitab, suna juyar da harshen su idan suna karanta littafin Allah, litahsabuhu min alkitab, sai su rinka shigo da wasu abubuwa wanda za ku yi tsammanin cewa suna cikin littafin Allah, wa ma huwa min alkitab, ba su daga cikin littafin Allah. Su ne suka kirkiro suka zo da shi, suka ce Allah ya faɗa bayan Allah bai faɗa ba. Wa yaquluna huwa min indillah, sai su kirkiro abu su kawo shi su ce daga wurin Allah madaukakin sarki, wa ma huwa min indillah, kuma wannan ba daga wurin Allah madaukakin sarki ya zo ba. Wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba, suna faɗin ƙarya ga Allah madaukakin sarki, wa hum ya'lamun, bayan suna sanin cewa abin da suke faɗi ƙarya ne. Ina fatan fahimci wannan. Ƙarya ne su sun sani, amma kuma suna ɗauka suna kawowa zuwa ga al'umma suna cewa Allah ne ya aiko da shi. Allah ya shiryatar da mu. Kun ga nan Allah madaukakin sarki yana nuni zuwa ga haɗari na ƙulla alkawari na ƙarya da kuma rantsuwa akan ƙarya, wadda wannan ya zama ruwan dare a cikin al'umma a yanzu. Da daman mutane za su ɗauki alkawarin da sun san cewa ba za su iya cikawa ba. Wannan ba daidai ba ne a shari'a. In ka san ba za ka iya sauke wannan alkawarin ba, to tun farko kada ka ɗauka. Domin ɗaukan alkawari akan abin da kasancewa ba za ka iya ba, ko kuma yin rantsuwa akan abin da kasancewa ba za ka iya sauke shi ba, ko ba za ka iya cikawa ba, wannan laifi ne babba kuma laifi ne mai girma a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ya tabbata a hadisi wanda al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka ruwaito, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sahabi al-Ash'ath dan Qais ya kawo masa ƙara na wani rikici tsakaninsa da wani Bayahude akan gona. Gonan na shi al-Ash'ath ne, wannan Bayahudan yake nomawa yake kula da shi. Sai wannan Bayahudan ya ce ai gonan shi ne, yana neman ya cinye gonan. Kun ga ashe rikicin gonaki da waye-waye ba wai sabon abu ba ne, tsohon magana ne, shekara da shekaru ana yin sa. Da haka sai ya ce ai gonan shi ne kawai. Da haka sai rikici ya sarke mai tsananin gaske tsakanin su. Da haka sai aka taho gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai aka kawo mishi kara. Sai annabi ya ce ma shi al-Ash'ath, shin kana da hujja da zai nuna cewa gonanka ne? Kuma wannan shine abin da alkali zai nema. Duk yadda kake jin kana da gaskiya akan abu, to sai ka tanaji gamsassun hujjoji da zaka gamsar da alkali ya tabbatar da gaskiyarka. Na fatan fahimci wannan. Saboda shi alkali bayi da ilimin gaibi na yadda kawai da ka zo zai iya gane kai ke da gaskiya ko baka da gaskiya. Hujjoji da dalilai gamsassu su ne za su tabbatar da cewa lallai kana da gaskiya ko kuwa ainihin mutum ba shi da gaskiya. Sai shi al-Ash'ath sai ya ce a shi fa bai da wani hujja da zai nuna cewa wannan gonan nashi ne, bai da wani dalili da zai iya kawo. Qala lil yahud, sai manzo Allah ya waiwaye ba yahudan sai ya ce masa kai ka rantse akan gonanka. Ina fata mun fahimci wannan. Kuma wannan shine ka'ida da annabi ya shimfida. Albayyinatu 'ala al-mudda'i wal yamin Ala man ankara. Duk wanda ya ikirarin wannan abin nashi ne, to shi yanzu ake bukatan ya kawo dalilai akan cewa nashi ne. Idan dalilai sun gamsar da nashi ne, sai a karɓa a bashi. Shi kuma wanda abin ke hannunsa, ai bai da bukatan ka tambaye shi dalili akan nashi ne ko ba nashi ba, domin dama abin a wurin wa gani? A wurin shi. Yanzu shi abin da zai fidda shi ya tabbatar da nashi shine ya yi rantsuwa. Shi yasa Annabi ya tambayi wancan, kai kana da dalili akan kayan da na gani a hannun wannan naka ne? Sai ce shi fa bai da dalili, bai da wani hujja. Wanda irin haka yana faruwa da dama a cikin al'umma. Sai ga iyaye da kakanni an bar gonaki a hannun wasu, sai daga baya zuwa ana tunanin ina ma gonakin suke, wa yake nomawa. Su kansu wanda suke nomawa yanzu sun tayi sun ga kakanninsu suna noma wurin. Da haka sun ka tambaye za su ce gonakinsu ne, ko ba haka ba ne? Abinda za su faɗa ke. Kuma kila nan kuna da wani tsohon tarihi, ya ce muna da gona a wuri kaza. A je ana tambayar mai anguwa, mai anguwa ma duka shekaran shi 30. Kila kun fahimci me zai iya ce muku? Ba wani abin da zai iya ce muku. Rabon ku da wurin sama da shekara 100 da wani abu. Rabon ku da ku je wurin ku yi noma ko ku yi wani abu a wurin, amma kuma gonan ku ne. Kaga yanzu aka je, alkali zai ce to ina dalilan ku akan cewa gonan ku ne? Ku ne za ku kawo dalilai. In kun kawo su nan, su kuma sai a waiwai nasu ɓangaren su. Haka matsalar take. Allah ya shiryatar da mu. Dan haka sai Annabi ya ce ma shi wannan Bayahudan, ka rantsi. Ya ce ya zan rantsi. Shi abin da ya faɗa ke. Ya ce shi zai rantsi cewa lalle gonan shi. Sai Al'ash'as ya ce, a yanzu ya Rasulullahi zai rantsuwa, shikenan gona na sai in yi asararsa, shikenan ya tafi da gonan kenan in ya rantsi. Sai Annabi ya ce ƙwarai kuwa, tunda kai baka iya kawo hujja ba, shi aikin da aka ɗora mishi ya rantsuwa kuma ya rantsuwa, shikenan. Da haka ya rinjaye ka a kotu, da haka shi ne za a tabbatar mishi da cewa shi ke da gaskiya. Da haka sai wannan aya ta sauka, innal ladina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila, wanda suke amfani da sunan Allah wurin alkawari ko kuma rantsuwa dan su ci dukiyar mutane da gangar. Sai Allah ya ce ulaika la khalaqa lahum fil akhirah, irin waɗannan ba su da wani rabo ranar tashin alkiyama. Wala yukallimuhum Allah, sannan Allah madaukakin sarki ba zai magana da su ba. Kun ga Allah ya fushi da su kenan. Wala yanzuru ilaihim yawmal qiyamah, ba zai musu duba na rahama da duba na tausayawa, Allah ba zai musu ba. Wala yuzakkihim, kuma Allah ba zai tsarkake su daga zunubansu ba, ba zai yafe musu ya gafarta musu ba. Saboda Allah baya gafarta ma bawa haƙƙin ɗan uwansa. Ina fatan fahimci wannan. Shi dai zai gafarta nashi haƙƙin, amma in ka ci haƙƙin wani to sai dai shi ya gafarta maka, sai dai shi ya yafe maka. Amma matuƙar bai yafe maka ba, to sai an fitar masa da haƙƙinsa ranar tashin alkiyama. Ina fatan mun fahimci wannan. Saboda haka wajibi mu taka tsantsan da haƙƙoƙin da ke tsakaninmu da kuma mu'amala da muke yi da junanmu, domin haƙƙoƙa ne waɗanda suke masu nauyin gaske, wadda in muka je gaban Allah duka sai an yi hisabi a kansu. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Da haka wala yuzakkihim, Allah madaukakin sarki ba zai yafe musu wannan laifi da suka ɗauko tun daga duniya da su da ƴan uwansu ba. Walahum azabun alim, sannan kuma suna da azaba mai raɗaɗi ranar tashin alkiyama. Wannan aya sai ta sauka, sai ta gamsar da shi Al'ash'ar. Ko da an karɓi gonanka a nan, ba wai shi kenan ya tabbata cewa baka da gaskiya ba. Allah zai biya ka ranar tashin alkiyama. Ina fatan mun fahimci wannan. Za a karɓan maka haƙƙinka a wurinsa. Shi yasa ko da kotu ne ko alƙalin shari'ar musulunci ko wani malami ya hukuncin ya ɗauki kayanka ya baiwa wani, wannan da aka bashi ya san ba nashi ba ne, wallahi in yi amfani da shi ya yi haramun. Kila kun fahimci wannan. Ran tashi alkiyama sai ya fuskanci hushin Allah madaukakin sarki, saboda shi ya san cewa ba nashi ba ne, ya sani.
Ballantana mutum ya haɗa da rantsuwan ƙarya ko wani alƙawari na ƙarya ko wani abu makamancin wannan, wanda yanzu shi ya fi komi sauƙi. Za ga akwai wanda ma su sun saba rantsuwa a kotu. Duk in kana neman shaida ko ka je ka ne kawo su. Kana zuwa ka ɗauko shi, zai ce, "Me kake so a faɗa?" Kaga bai ma sani ba kenan. Yanzu za ka karanta mishi abubuwan da in ya je zai faɗa. Kuma in ya gama faɗa, alƙali ya ce mishi, "Za ka rantse?" Ya ce eh, zai rantse akan duk abin da ya faɗa ya sani gaskiya ne. Kuma ya rantsuwa, a fito a bashi 2,000 ya tafi abin shi.
Ko kuma
Ya yadda ya tafi da hushin Allah, ya yadda da ya tafi ya haƙura da gafaran Allah ranar tashin alkiyama, ya yadda ya shiga narkon azaba akan ₦2,000 ko na abu makamancin wannan.
Algafata malam,
Amma haɗarin da al'umma suke ciki kenan.
ko a ɗauki lauya.
In ka ce lauya ya sha bamban. Shi lauya zai zauna ne ya tattauna da kai, kai mishi bayanin me abin ke ciki. Lauyoyi waɗanda suke na gaskiya sukan ce baka da gaskiya. Wasu ma za su ce ba za su yi kes ɗin ba. Kila ka fahimci wannan. Yawwa. Akwai kuma waɗanda su dama sun fi son na rikici su kuma. To kaga daidai yake da wancan ai. Yawwa. To saboda haka haka al'amarin yake. Allah ya shiryatar da mu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake faɗi a hadisi cewa man iktata haqqan ri'in muslimin bi yamini, duk wanda ya amfani da rantsuwa ya karɓi haƙƙin wani musulmi, faqad aujaba Allahu lahu nara, Allah madaukakin sarki ya wajabta sanya shi a gidan wuta ranar tashin alkiyama. Kai rantsuwa dan ka ci haƙƙin wani, to wuta shine makoman mutum. Allah shi kare mu. Wa harrama alaihi aljanna, sannan kuma Allah madaukakin sarki ya haramta masa gidan aljanna. Faqala lahu rajulun, sai wani mutum cikin sahabbai sai ya ce, "Ya Rasulallah, wa in kana shay'an yasiran ya Rasulallah, ko da kuwa abin da kai rantsuwan nan a kansa ɗan ƙanƙanin abu ne, abin da bai taka kara ya karya ba," kamar yadda Bahaushe yake cewa ko ɗan ƙaramin abu ne na haƙƙin wani kai rantsuwa bayan ka san cewa ba naka ba ne ka karɓa ya zama naka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya amsa masa da cewa wa in kana qadiban min arakin, ya ce ko da kuwa ɓalli ne daga jikin kara, in dai ba naka ba ne ka riƙe ka ce naka, kai amfani da rantsuwa, to ranar tashin alkiyama mutum ya yi asarar aljanna, makomansa gidan wuta. Saboda jama'a, mu kiyaye haƙƙoƙin al'umma, mu kiyaye haƙƙin jama'a. Wallahi haƙƙin jama'a ya fi komi haɗari ranar tashin alkiyama. In dabbobi akan haƙƙi Allah ba zai ƙyale su ba, me kake tsammani da mutane? Manzo Allah ya ce fa ranar tashin alkiyama dabbobi masu ƙaho da suka soki marasu ƙaho, sai Allah ya sanya mu mara ƙahon shi kuma ƙaho a ranar tashin alkiyama ya rama a jikin wanda yake da ƙaho, sannan a kau da su. To me kake tsammani da mutanen da suke da hankali da sani ya kamata da komai? In dabba ba a ƙyale shi ba. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka duk wani haƙƙin da ba naka ba, to ka rabu da shi, ka mayar ma mai haƙƙi da haƙƙinsa. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa. Shi yasa manzon Allah yake cewa duk wani mai haƙƙi a mayar masa da haƙƙinsa kafin ranar biya. Ya ce domin ranar biya ba ɗaga ƙafa. Haka annabi ya faɗa. Ranar biya ba wani saurarawa kawai. Kuma ranan babu abin da za ka biya da shi in ba aikinka ba. Ka ci haƙƙin mutum a duniya, ran tashi alkiyama sai a ɗiba sallolinka a bashi. Kila a ɗiba sallanka na shekara 20 an bashi akan haƙƙinsa da ka ci. Kuma duka duka shekaranka 60 ne a duniya. Kun fahimci wannan? Kaga an kwashe 20, wani ya zo aka sake kwashe 20. Shikenan, ya ka baka da shi. Shikenan, an baka da kayan laifi kawai. Saboda haka wajibi ne mu yi taka tsantsan. Shi yasa annabi ya ce, "Kun san wane ne mufallasi?" Sai sahabbai suka ce, "A'a, mu a fahimtar mu mufallasi shine mutumin da bayi da kuɗi. Duk abin da zai yi sai ya zo ya roƙa. Ce ina da sha'anin ƴana a taimaka mu, ina da kaza a taimaka mu, shine mufallasi mu a wurin.
Sai Annabi ya ce a'a, ya ce ai mufallasi shine wanda zai zo ranar tashin alkiyama ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi sadaka, ya ce amma ya cuci wani, ya zalunci wani, ya ci mutuncin wani, ya zagi wani. Kun ga duka sai Annabi ya siffanta haƙoƙin mutane. Kila kun fahimci wannan. Ya taɓa mutane ta ko'ina. Manzo Allah ya ce sai a dinga ɗiban ladan shi ana biyan su. Ana ɗiban ladan shi ana biyan su. Har ladan shi ya ƙare gaba ɗaya, wanda ya yo dakon shi tun daga duniya ya kai shi har wurin hisabi. Ga wannan dako kawai kai. An kwashe kuma an rarraba musu. Kuma mutane ba su ƙare ba. Annabi ya ce sai a rinka ɗibo zunuban waɗanda su ba su samu lada ba. Daga nasu zunubin sai a rage musu yawa, sai a ƙara a kan wani. Kuma wannan zaluncin fa ko da mutum bai sani ba. Kai kana ganin ka zalunce shi, ai bai ma san ka zalunce shi ba. Abun 1000 ne, ka ce mai 1,500, ya ɗauka ya baka, ka tafi. Ka ƙara mai 500. Bai sani ba, kana can kana murna ka cuce shi 500. Har ya mutu bai san ka cuce shi 500 ba. Ran tashi alkiyama yana can gefe za a kira shi, zo, kana da haƙƙi a jikin wani. Sai an fitar ma kowa da haƙƙi. Shi yasa jama'a, wajibi ne duk haƙƙin da ke tsakaninmu da juna wallahi mu kiyaye. Domin ranar tashi alkiyama Allah Maɗaukakin Sarki zai yi hisabi dalla-dalla ga bayi, kowa kuma za a cire masa haƙƙin ɗan uwansa a jikinsa. Allah ya shiryatar da mu. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki yake mana nuni ga narkon azaba ga waɗanda suka ci irin waɗannan haƙoƙan. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa abubuwa biyar zai same su. La khalaqa lahum fil akhirah, ba su da rabo. Dama Annabi ya faɗa ba za su samu aljanna ba. Ai rabo aljanna a lahira shine ai aljanna ko? To su ba su da rabo. Allah ba zai magana da su ba. Allah ba zai dube su ba. Allah ba zai gafarta musu laifukansu ba. Sannan ga azabar wuta kuma. Da haka wannan shine babban asara da mutum zai samu kansa a ciki. Allah shi kare. Allah ya ce wa inna minhum, lallai daga cikin Yahudawa, yalwuna alsinatahum bil kitab, suna juya harshen su da wasu kalmomi wadda zaka ɗauka cewa suna cikin littafi ne. Kalman yalwun daga malan, ai idza amalahu, idan mutum ya juyar da shi, ay yuharrifuna al-kalima wa ya'diluna bihi 'anil qasd, suna canza zance, suna kawar da shi daga asalin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi, sai su juyar da shi, sai su koma da shi wani abu daban. Litahsabuhu min alkitab, don ku yi tsammanin cewa abin da suka faɗa cikin zancen Allah ne, wa ma huwa min alkitab. Allah ya ce ƙarya ne, ba shi cikin zancen Allah. Kawai wani abu ne suke so, shine suka ɗauko suka sako shi cikin littafin Allah. Da yawan wannan haɗarin har yanzu musulmi suna shiga ciki. Kawai mutum yana son wani abu sai ya zo ya ce ai Allah ya ce, ko ba haka ba ne? Ko ya ce Annabi ya ce, sai ya ɗauko wani abu na son zuciyarsa sai ya kawo shi cikin addini. Wannan yahudanci ne, laifi ne kuma babba a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Wa yaquluna huwa min indillah, su ringa cewa ai shi ba yana cikin addinin da Allah ya saukar. Allah ya ce wa ma huwa min indillah, kuma ba daga wurin Allah yake ba. Su ne kawai suka kirkiro abinsu suka zo da shi. Su ne kawai suka ga dama suka sanya shi a cikin addini. Allah Maɗaukakin Sarki bai sanya shi cikin addini ba. Shi yasa wajibi sai ka yi taka tsantsan, duk abin da ba addini ba ne to kar ka sanya shi cikin addini. Domin wannan laifi ne a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yana lissafa manyan laifuffuka sai da ya faɗi ƙirƙirar zance ka jingina ma Allah. Ce inna ma harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighairi al haqqi. Sai Allah ya ce wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Kada ku rinka jingina wani abu ga Allah ku ce Allah ne ya faɗa bayan Allah Maɗaukakin Sarki bai faɗa ba. Shi yasa Allah ya ce fa wailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Banin azaba ya tabbata ga mutanen da za su ɗauki alƙalami su rubuta har littafi da hannunsu. Sai me?
Thumma yaquluna hadha min indillah. Sannan su ce ai wannan saƙon Allah ne, liyashtaru bihi thamanan qalila. Burin su shine su samu kuɗi kawai. Wani zai zo ya ƙirƙiri ƙarya ya ce addini ne bayan ƙarya yake yi. Ba addini ba ne. Burin shi shine me zai samu a cikin wannan abun kawai. Abinda suke faɗi ƙarya ne. Allah ya ce fawailul lahum mimma katabat aydihim. Banin azaba zai tabbata a gare su saboda abin da suka kasance suna ainihin rubutawa, suna cewa addini ne bayan ba addini ba. Wa wailul lahum mimma yaksibun. Banin azaba zai tabbata a gare su saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Allah shi kare mu. Wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Suna kirkiran ƙarya suna jinginawa ga Allah bayan sun san cewa ƙarya suke yi wa Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Abinda muka karanta daidai Allah ba mu ladansa. Wanda muka kuskure muna fatan Allah shi gafarta mana. Allah madaukakin sarki ya shiryatar da mu hanya madaidaiciya. Insha Allah jama'a, za a kewaya neman taimako kamar yadda aka saba. Goman ƙarshe ya zo, lokaci ne na ƙara ayyukan alkhairi. Allah madaukakin sarki ka ba mu ikon ƙara ayyukan alkhairi.
Fi sabilillah.
Na'am malam.
Wato malam, mutum ne sai ka cuce shi.
Fi sabilillah.
Da ka cuce shi sai kuma kana son ka biya shi. Amma kuma baka san yadda za ka gan shi ba, ya za ka yi?
Fi sabilillah.
To wannan yana cewa ya cuci wani, Allah ya kiyaye na gaba. Sannan kuma yanzu ba inda zai gan shi ballantana ya biya shi. To ya zai yi? Malamai sun ce neman shi za ka yi. Sai dai in ka tabbatar da ba za ka iya samun shi ba, ko kuma dangin shi, ko wani abu makamancin wannan. Da yawan malamai suna ganin kai mishi sadaka da shi. Dukiyan ya fita a hannunka. Ka cuce shi 500 kamar yadda muka ba da misali, yanzu ka gane cewa lallai fa ka yi ba daidai ba. Shikenan sai ka ɗauki 500 ɗin ka saka a masallaci. Wannan sadakan ba naka ba ne, nashi ne. Ina fatan mun fahimci wannan. Malamai suka ce tunda ba za ka iya gano shi ba, ko ba za ka iya riskan shi ba, to za ka iya yi mishi haka. Amma in za ka iya riskan shi, wajibi ne ka mayar masa da dukiyarsa.
Wato malam, a dunƙule za ka ba da?
Ba lalai a dunƙule ba, kana iya rarrabawa har ka tabbatar da ka gama biya. Kamar yadda in bashi ake bi ko kuma in kana son ka biya shi, za ka iya ce mishi na cuce ka 1,000 amma ga 200 na fara ragewa. Ko ba haka ba? A haka a haka har ka gama biyan shi. To ko sadakan ne za ka yi, in ka san ba za ka iya cin mishi ba, kana iya bayarwa da kaɗan da kaɗan har ka sauke. Allah ya shiryatar da mu, ya kuma kare mu.
Assalamu alaikum. Malam.
Algafta malam, idan wannan da aka cuta kuma ya mutu?
Eh, ko da ya rasu. Amma idan ka san shi ko ka san dangin shi, ka je ka kai musu. In ka san magadan shi, dan ya rasu ba zai sa kai mai sadaka da dukiya ba. Sai ka je ka miƙa musu, wannan dukiyan wane ne. Ya bayanin shi? A'a, dukiyan shi ne dai gayi nan. Yauwa, ku kuma ku je ku san yadda za ku yi da shi. Yauwa, amma ni na san nashi, sai ka mayar musu. Amma idan ya zama kamar yadda ya faɗa ba za ka iya gano shi ba ne. Ƙila kun yi wata mu'amala ne yanzu kuma kowa ya kama gaban shi. Mu'amalan ta yanke. To a nan wurin babu laifi, sai ka yi amfani da hanyar sadaka ɗin wurin warwarewa. Na'am.
Ala gafarta malam. Ina neman ƙarin bayani ne a garin Ɗa'ifa. Ana yawan faɗarsa a cikin Alƙur'ani. Menene muhimmancin shi a musulunci Ɗa'ifa?
Ban ji abin.
Da'ifa.
Ok, ta'ifa. Kalman ta'ifa yana nufin wasu tawaga ko kuma wasu yanki. Yakan zo da ma'anoni da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Yauwa, amma abin da yake nufi ba wai dukkansu ba, wasu daga ciki. To shine abin da yake nufi. Yauwa. Da haka kalma abin da yake nufi.
To ai malam, akwai gari Ɗa'ifa a ƙasa.
Ta'if sunan garin.
Eh?
Ta'if.
Ɗa'if.
Yauwa, ba ta'ifa ba.
A shi nake tambaya.
Shi ba yi da ta'un a ƙarshe.
Ah, Ɗa'if.
Yauwa, Ta'if. Eh, wannan tsohon gari ne. Manzon Allah ma ya je garin har aka jajjefe shi ya dawo. Daga baya kuma mutanen garin sun musulunta.
To shi na Ƙur'ani ana nufin wannan garin ne?
A'a, baya nufin shi. Lalle kam.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, tambaya na shine kamar ni matsayina na tela ne malam, sai wani ya Sai aka ce min misali yadi ɗaya 2,500. Sai na ce shi kuma kuɗin da ya bani bai kai haka ba wanda ya ce in siyan mai yadi kayan ɗin. Sai mai shagon ya ce mun to in kawo akan ya yi min ragi. To ragin da ya mun kuma sai ya zama ƙasa da yake da suna, kamar akwai sauran ragowar kuɗin, kamar shi ya bani in siyo mai 2225, 2200. Sai na taya, sai ya ce mun 2,500. Sai na ce mai a'a, na ƙasa da haka. Sai ya ce mun to in kawo gaskiya 2,200 ne, amma in kawo 2,000. To ragowar 200 nan da aka hau, zan iya cin shi a matsayin ni ya ma ragi ko sai na maida ma mai shi?
To, wannan yake cewa mutum ne ya bashi siyo yadi, sai kuma ya samu ragi akan wannan yadin da ya bashi ya siya ya ɗinka mishi. To shin wannan kuɗin da aka samu ragi na wane ne? Kuɗi na mai kaya ne, ba naka ba ne kai da ka je sayan yadi. Kuɗi nashi ne. Ya baka misali ya ce ka siyo min yadin 2,000, sai ka je ka gan shi, sai ka latsa, sai aka sayar maka 1,800 takwas ko? Ka sai yadi biyar, kaga an samu ragowar 1,000. Shikenan sai ka gaya mishi an samu ma rabin 1,000 a cikin kuɗin da ka bayar na sayan yadi. Wannan kuɗin shi ne, saboda ya baka ne ka siyo. Amma idan business ne kai kake yi, to wannan ya sha bambam. Kai za ka je ka nemo yadin, ka siya, ka ɗinka, a zo a siye shi ko wani abu makamancin wannan. To wannan kaga kai ma ka sa naka hidiman a ciki. Kila ka fahimci wannan. Wannan ko ya aike ka ne, ya aike ka ne. To wannan abin da ya aike ka ragowar kuɗi nashi ne. In dai aiken ka yi. In ko kasuwanci ne kuke yi, to wannan ainihin daban. Misali da a ce ta fuskacin kasuwanci ne, sai ya zo ya ga wani yadi irin wannan a ajiye a shagonka ana ɗinkawa, sai ya ce kai ina son irin wannan. Sai ka ce mai ai a 2,000 muke sai da shi yadi. Sai ya ce eh to bari in baka ka siyo mun. Ka fahimci wannan? Ka siyo ka ɗinka mun. Kaga yanzu ka gaya mishi haka kuke yin wannan aikin, ya kuma siya a haka, ya baka kuɗin, ya baka kuma kuɗin ɗinkin ka da komi. Za ka ce wannan muna haɗa shi akan kaza ne. Shikenan sai ka je ka siyo yadin ka ɗinka, duk abin da ya rara naka ne. Saboda yanzu business ɗin kayan ka ne. Ba ya aiko da kuɗi ne je ka siyo min yadi. Yau to wannan ko ragowar kuɗin nashi. Kila ka gane bambanci. Yau. Allah ya mana taimako. Suna da kama amma suna da bambanci gaskiya. اللهم حبب إلينا الإيمان، اللهم زينه في قلوبنا، اللهم كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم آمنا في أوطاننا، وآمنا في بلادنا، وآمنا في أسواقنا، وآمنا في طرقنا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.